Ba. Na ƙalubalance ka, idan ka isa, maganan nan da ka faɗa akwai ta a Jawahirul Ma'ani, wallahi tallahi na amsa muƙabala da kai. Na amsa muƙabala kai, ba ma a cikin Jawahirul Ma'ani ba. Duk wani littafi na ɗariƙa ka ɗauko ka ce wai an koyar da zina ko shan giya, wallahi na amsa muƙabala da Lawan. Ku yanke wannan ku tura musa malam. Na amsa muƙabala da Lawan, in ya isa ya zo a ɗauko Jawahirul Ma'ani, wannan shafin da ya nuna, ya faɗa a ina Shehu Tijjani ya ce ka je ka yi zina. Muna nan tafi tare da ku, yan uwa.
Sai yara sun yi abin da aka koya musu, kuma a zo a ce wai ba ɗariƙa ce ta koyar ba. Ƙarya kake. Duk ɗan ɗariƙa ya san Jawahirul Ma'ani littafin Shehu Tijjani ne. Shi yayi shiftarsa tun daga A zuwa Z ga ɗalibinsa Ali Harazimi Bara da ya kwafe masa. A cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, fasali na 3, fi ma'arifati haqiqati shaykh alladhi yutta
Ma'ani juz'i na 1, fasali na nawa yace? To ba ku fito da Jawahirul Ma'ani ba. To amma duk wanda yake da shi, in dai gaskiya yake nema, to ga Jawahirul Ma'ani, ga kuma fasali na 3. Ga Jawahirul Ma'ani nasa ja ne, mu kuma namu bulu ne. Ga Jawahirul Ma'ani, sannan ga fasali na 3, an gani, alfaslus salis. To wannan sadara ta ƙasan nan da kuka gani duk zai tsallake ta, a nan ma zai tsallake, za a ga na ja layi da biro. To daga nan ya datsa ya fara karatun. Duk abin da yake baya, duk ya datse shi. Maganganu ne wanda za mu zo mu ji menene dalilin da ya sa Shehu Tijjani yi wannan magana, kuma menene abin da yake nufi. To abin da nake so da ku, ku ji shi kuma ku riƙe abin da ya ce, don ni gaɓoɓin da zan tattauna duk suna nan a kaina. Amma abin da nake so da ku, ku saurare shi da kyau, saboda idan na dawo ku tabbatar da ƙarya yake. Yanzu dai ga fasali na 3, ga kuma wato abin da yake nema zai karanta, fi ma'arifata haqiqati shaykh allazi yuttaba'u. To bari bari.
Fi sa'iri aqwalihi wa af'alihi wa kayfiyati as-sama'i li ahlihi wa ma yaf'aluhu fi ayyamihi wa layalihi. Wai cikin yadda ake sanin haƙiƙanin shehin da za a bi cikin ayyukansa da zantuttukansa, da yadda za a saurare shi idan yana magana da
To alhamdulillah, ku riƙe min nan gurin da yanda za a saurare shi. To ku ce ƙarya kake, Lawan. Bari ku ji yanda abin yake. Fi ma'arifati haqiqati shaykhi, shi fasalin cewa ake cikin sanin haƙiƙanin shehi, allazi yuttaba, wanda za a bi, fi sa'ir aqwalihi, a cikin shauran maganganunsa. Sai malaman mu suka ce anan idan ba hadisi ya faɗa ko aya ko maganganun malamai ba, a'a, shine a cikin ijtihadinsa, fi sa'iri aqwalihi wa af'alihi, da ayyukansa da aka ga yayi. Shin wannan shehin za a bi shi ko ba za a bi? Dama ai bin shari'a wannan dole ne. Sai aka ce wa kaifiyati sama'i. To menene sama'u? Sai ya ce wai da yanda za a saurare shi ko? To ƙarya kake, dan bankaura. Ka zo ka tambaye mu me ake nufi da sama'u anan. Kowa ya duba a wayarsa ya rubuta a cikin YouTube ya ce as-sama'u sufi. Kawai ka rubuta a YouTube as-sama'u sufi, abinda ake nufi waƙoƙi da sufaye suke masu motsa ruhi, wanda suke kai mutum ƙololuwa ya manta da komai, shine abin da ake nufi a nan. Yawwa, wannan maganganun za ku ji ƙadirawa su suna da wannan. Idan ka je ka bara yau wasu baban kaki, akwai wasu waƙoƙi da suke yi masu irin rawan murya ɗin nan, wanda idan ka rubuta as-sama'u, yanzu duk wanda yake da shi ya kunna, ina da misalansa a nan. Amma duk wanda ya ji ni wannan, ku ce da Lawan ƙarya kake. Da Mala Abbas Sadauki ya faɗa, ba za ka iya karanta Jawahirul Ma'ani ba. Kuma muna gaya maka, wallahi wannan littafin ya gagare ka, ba za ka iya karanta shi ba. Duk kafa in ka ɗaga ka ɗora sai ka yi kuskure. Yanzu gashi an ce wa kaifiyati sama'i li ahlihi, kaifiyar wai wannan yanayin na sauraron waƙoƙi da akwai wani babi a littattafan tasawuf. Na san sanda yana karatun Jawahirul Ma'ani ya ɗauko Alƙamusu Sufi, to ya je ya karanta wannan Alƙamusu Sufin ya ji me ake cewa as-sama'u a gurin sufaye. As-sama'u mai ainun a ƙarshe, abinda ake nufi da shi, shehi ya zauna ana zikiri ana rawa da murya.
Ana shigar da wasu kasidu da suka shafi Allah ko suka shafi manzon Allah, wanda suke kai mutum kololuwa ya manta da komai. To shine aka yi wa Shehu Tijjani tambaya akai, wa ma yaf'alu fi ayyami wa layali, da abin da shi shehi yake aikatawa a kwanakin rayuwarsa da dararensa. Sai babin kuma ya ɗauko wa adiyatun shatta, da wa'ansu addu'o'i mabambanta. Sai ya ce wa ajra Allahu ala lisani sayyidina fi ba'd ayani. Irin wa'annan addu'o'in mabambanta Allah ya gudanar da su a harshen shugaban mu Shehu fi ba'd ayani, a sashin wasu lokutansa. To bari ku ji nan shi ma yanda zai fassara shi. Kwata-kwata bai fahimci unwanin ba. Bari ku ji.
Cikin kwanakinsa da dararensa da kuma addu'o'in da Allah Maɗaukakin sarki ya gudanar da su a kan harshen Shehu Tijjani.
Da Allah malam, ka ce mun ɗanka toɓara. Kun ji yadda na fassara unwanin? Fi ma'arifati haqiqati shaykh. Shi wannan fasalin zai bayani a sanin waiwaye haƙiƙanin shehi ne. Allazi yuttaba, wanda za a yi, ba fa magana Shehu Tijjani ake ba. Sannan fi sa'ir aqwali wa af'ali wa kayfiyati sama'i li'ali. To wa'annan, kafin mu ci gaba da sauraron sa, ina so ku yadda da ni akan waccan kalmar da na kuskurantar da shi, abinda take nufi as-sama'u sufi ake nufi. To ku tafi cikin wannan littafin, wato a shafi na gaba da wannan shafi na 68, idan mutum ya taho tsakiya zai ji ya ce wa amma su'alu, amma tambaya da aka yi anis sama'i game da irin wannan sauraron kasidu, wa hukumihi, da hukuncinsa, wasti imali, da aiki da shi, wa kaifiyati, da yanda.